سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها وعند افتراق.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkamu da kasancewa a wannan lokaci kuma a tashar mu na Zida Sunna TV. Muna roƙon da ka danna mana subscribe idan ka manta baka danna ba, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya isar muku. Sannan muna roƙon da ka danna mana like idan wannan karatu ya burge ka. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da shirinmu kai tsaye. Fatan za mu yi saurare lafiya.
A ƙarshe akwai magani na ido da nake so za a sa wa mutane waɗanda suke da matsaloli na ido. Akwai wannan magani, ya kamata shi ma ku rubuta, yana da tasiri sosai, ana ce masa Zait Shamil. Zait Shamil, bari ku ji abubuwan da aka haɗa shi. Akwai man zaitun, akwai man habbatu sauda, akwai man tafannuwa, akwai za'afaran, akwai miski, akwai zaitu na'ana. Wannan shine ya zama wannan Zait Shamil. In ka karanta Qur'ani yayi maganin aljini, in ka shafa a jiki yayi maganin ciwon jiki da ciwon buguwa na ƙashi, har jijiya yana magani. Allah ya sa mu dace. A cikin wajen karatun nan akwai mutumin da baya ji sosai? Baya ji sosai? Wani? Eh, ina abin da aka shiga su waye za su shafa? Bismillah. Na'am. Yana magana sai an zo da shi, ba a treating absent. A nan ba wanda ba ji sosai? Ina yake? Ba ka ji? Yana magana amma? Yanzu baya ji, muna maganan haliyan. A yanzu maganan da ake baya ji? A'a, muna maganan wanda yanzu baya jin ne, ba wanda a baya baya ji ba. Muna maganan wanda yanzu maganan da ake baya ji a kunna. Amma ba wanda shekaran jiya ko da bana ji ba. Ku ba mu maganin nan a sa nan layin masu liman. Ku ba mu maganin zanen kwastin. Ga wani dan zuba da kaina Ibrahim. Ina ruwan? Ruwa ya yawa. Ya yawa, ɗan rage shi a nan. Na'am, ko a ƙara? Kawai sa ga wani ƙarami ma nan. Shi kuma sai a ba mu wayannan 'yan tsakiyar. Sai Mirdo.
Gashi. Ta. Malam, ku taimaka mana da maganin idan nan guda uku. Ku ba su liman can. Ga su, ku ba su can. Daga nan sai ya gangaro haka. A ya isa, ya isa, guda uku na ce. Na'am. Suwaye suke da matsalan gani a cikin masallacin nan? Ibrahim, kana shugaban agaji kuma. Na'am. Ibrahim, ga na'ibi, ka fara tun daga kan a malam. An sama rana? An sama rana, malam? Na'am. To gashi. Za a ɗiga ne malam, sa ma za a yi malam, sai a sama. Je ka sa wa malam. A malam, ka zauna a can wajenka, ba damuwa. A sai daga nan za ka iya sawa kuwa? To, kai kuma wani ya bi shi yana ba da tissue paper. A buɗe yake. A fara daga can, fara daga can, daga dama, a sama. Ibrahim, salamu alaikum. In ka sa wa mutum ya rufe ido, ga wani ka sa kuma ya buɗe idon. In aka sa rufe ido ake yi, na minti 2 zuwa 3 sai a goge idon. Ibrahim, a goge wa na'ibi, a goge wa na'ibi. A'a, ba haka ake ba Ibrahim. Ya za ka ɗaga ido haka, kai da za ka goge kan fatan ido kuma? A'a, ba haka ake yi ba. Ba haka ake yi ba. A'a, akan Malam Shafi'u zan yi. Ba mu wani tishu. Dan matso malam. A wanda ake sa musu maganin ido su kalla su ga yadda ake yi. Kowa ya tsaya ya gani. Ku kalla wajen sa maganin idan aka ɗiga wa mutum. Kun ga yanzu an sa wa malam ko? Malam, ku dakata da aikin kun nan, ku dakata. Yanzu ba gashi an sa wa malam ba? A minti ɗaya bari mu gama wannan. Ku kalle yadda ake so a goge. Ba wai ɗaga idon za a yi a goge cikin idon ba, sai ka sa mutum dattin wannan kuma a ido. Ku kalla ku gani, saman idon ake so a goge. Kuna gani? Yanzu ba gashi an goge ruwan idon malam buɗe. Malam, me maganar ka? Za su buga ma. Wani mai? Ba mai ba. Ma'u bakak al-musa, ma'ul ain shine wannan. Bari mu gama karatu, duk za muku bayanin yadda za a sami magunguna. Kai haƙuri. A Katsina kake ko a Daura? Yawwa, kana ba gaggawa a hankali. Na'am. Wa alaikum salam. Masha Allah. Batun ciwon hanta.
Hepatitis B, akwai hepatitis C. Hepatitis viral ɗin ne, ƙwayoyin cutar ne. Akwai waɗanda suke kariya ne da shi aka haife su, wanda ba a karɓa a jikinsu. Akwai wanda kuma shan magani ne ko wani abu Allah ya jarabe su da shi, kuma ana warkewa. ‘Ya'yan gwanda kaɗai na warkarwa da fasul hindi. Na'am. Ka fahimta? Na'am. Shine aka ce garin fasul hindi wannan jan da kuka sha. A sha da safe, a sha da yamma. Na biyu aka ce ko mutumin da zai samu ‘ya'yan gwanda guda 9 ya dinga taunawa yana ci, yana warkar da shi da izinin Allah. Manufa akan irin waɗannan da'awa, hanyar da al'umma da mu nema ma kanmu mafita ƙarƙashin koyarwar Annabi Muhammad. An fahimta? Wannan shine maksudin da'awan. Nan ba masallaci ba ne? Ha? A duniya akwai inda musulmi ya wuce zo ya gana da Ubangijinsa? To duk wanda aka ba shi fatawa da shawara akan jinya a masallaci, ya idar da sallah, ya roki Allah, ya karɓa da zuciya ɗaya, Allah ya kawo masa mafita. Ba dogaro da Allah ba ne? Ido ya canza ko bai canza ba? A wannan ba a sa yadda ya kamata ba. Malam ba ku iya sa maganin nan ba. Wannan idon bai yi ba. Eh. Bai yi ba. Bai yi ba. Bai yi ba ne, yadda aka sa maganin ne bai yi ba. Wa alaikum salam. Shi wannan magani na ido, idan mutum idonsa lafiyansa kalau, ya saka shi na kwana 3, afwan, a kai wa mata da Allah, la haula wala quwwata illa billah. Ga guda ɗaya a kai musu, a kai wa mata. Idan aka kai muku mata, za a ɗiga a ido, in aka ɗiga sai a rufe idon na minti 2 ko 3, sai a sa toilet paper, sai a mutsuke idon a goge, ba sharewan gazal da tozali zaki ba, sawa zaki ki mutsuke ki tabbatar da kin fitar da ruwan idon. A goge ma wannan bawan Allah nasa. Malam, ba haka ake gogewa ba, dannawa ake a mutsuke idon sosai, a tabbata da ruwan ya fita. Ba haka ake ba. Ya rufe idon. Kana abu kaman kana share ciwo. To, da yamma. To yayi, ya buɗe, ya canza? Ha? Lema, layi ya canza? Ya canza? Alhamdulillah. Akwai saura? A je a goge mu. A goge mu. Na'am. Shi wannan maganin ido kuna ji? Idan mutum ya sa shi na kwana 3 sai dakata. An sa yau, an sa gobe, an sa jibi sai a dakata. Sai bayan kwana 3 sai a sake sawa. Yana da tasiri sosai akan abubuwa da yawa, yana maganin amosanin ido, yana maganin ƙaiƙayin ido, kuma yana magani na matsalar ciwon kai wanda bai jin magani. Hatta masu matsalar jini yana yi, kuma yana maganin cutar sinizi. Shine sinizi shine wani hancin mutum wata nama take fitowa ta toshe, zai ga mutum yana numfashi da kyar, ko hancin ke toshe yana budewa. Kunnen da baya ji amma mutum yana magana. Kunnen da baya ji amma mutum yana magana. Kunnen da baya ji amma ba kurma ba ne. Yanzu wata lalura ce ta sa baya ji amma yana magana. Wannan kunnen ba ta ji amma yana magana. Ko ba a magana baya ji sai an zo kunnensa da ƙarfi. Kana ɗigawa aka sa yatsa da izinin Allah zai warke. An fahimta? An fahimta? An goge idan? Allah gafarta, an goge? Ya canza? Ya fi da amma ko? To da bai shiga ba. Duk lokacin da ka sa maganin idon, kuna ji na? Ana sawa aka cire sai kaga idon na duru-duru, idon na hazo-hazo, maganin bai shiga ba, ko kuma wanda ya goge ma idon ya saka maka dattin tissue paper a cikin idonka.
Babu yadda za a ɗaga ido a share wannan da ta shiga sai idon yayi matsala. Amma idan aka ɗiga aka bari ana ɗiga, zaka ji kamar an watsa maka barkono, zaka ji idon yayi wani iri. To ka rufe idon ka sa ka mutsuke, sannan kuma zuwa jimawa mutum zai dinga sa wannan tishu ɗin yana cire datti, a wani har kwantsa ma zaka ga ya kwanta yayi. Kuma dokansa shine ba za ka sa shi ka kwanta ba, saboda duk dattin yake fitar da shi. Idan ku ya canza ko bai canza ba? To ku yi kabbara. Wannan yana daga cikin falalan tabbatar mu'ujizar Annabi Muhammad. Yana ƙara tabbatar da mu'ujizar Annabi Muhammad. Allah bai saukar da cuta ba sai dai saukar da mene? To yanzu mun sa ran cewa duk musulmi zai warke ƙarƙashin sunnan Annabi Muhammad. Kuma duk musulmi ya yarda cewa Annabi Muhammad fatawarsa za ta warkar da shi. Wannan shine matsalar da muka rasa. Mu zo mu tara ƴan uwanmu, mu ji jinyansu ba tare da mun karɓa kuɗinsu ba, mu gwada mu marar lafiya cewa cutar da kake yin nan wallahi za ka warke, domin Allah ya saukar kuma Allah zai warkar da kai. Allah ya sa mu dace. Ana gwada mun lokaci yayi, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana.
To alhamdulillah, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi a duk inda suke. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu na Zidaru Sunna TV domin kawo muku shirye-shirye da ya shafi addinin mu. Zainab Musa Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mu haɗu a shiri na gaba.
هو الله الذي لا إله إلا هو.